Takaitattun labarai daga Almanasik Hausa TV.
Yadda rana ta biyu ta sauraron ra'ayoyin jama'a yankin Arewa maso Yamma kan gyaran kundin tsarin mulkin Najeriya na 1949 ta kasance a ɗakin taro na Bristol Palace Hotel da ke Kano, inda masu ruwa da tsaki daga sassa daban-daban na yankin suka gabatar da shawarwarinsu. Mazauna Sokoto sun yi murna bayan nasarar kashe fitattun 'yan bindiga uku a jihar. Mutanen ƙauyukan da ke Malamawa da mazauna a yankin Tsamiya Mai Lalle a ƙaramar hukumar Sabon Birni ta jihar Sokoto sun yi murna da farin ciki bayan sojojin haɗin gwiwa na Operation OPFY sun yi nasarar kashe manyan shugabannin 'yan bindiga uku a yankin. A cewar jami'in watsa labarai na OPFY, Kyaftin David Adeosun, sojojin yayin kai harin sun yi nasarar kashe Kacalla Nagoma da Kurmu da Ali 'Yar 500, sun kuma ƙwato bindiga ƙirar AK-47 guda uku da makamai da babura a hannunsu. Uwargidan tsohon shugaban ƙasa Aisha Buhari ta koma gidan Shugaba Buhari na Kaduna. A ranar Lahadi ne mataimakiyar gwamnan jihar Kaduna Dr. Hadiza Sabuwa Balarabe ta jagoranci tawagar jihar domin karɓar uwargidan tsohon shugaban ƙasa Aisha Buhari yayin da ta dawo Kaduna. Daga ƙetare, Jordan da Dubai sun jefa tan 25 na kayan agaji a Gaza. Kafar yaɗa labarai ta gwamnatin Jordan ta ce jiragen yaƙin ƙasar sun gudanar da aikin jefa kayan abinci ta sama a Gaza tare da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa (UAE). Daga fagen wasanni, Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya faɗa wa 'yan wasan tawagar mata ta ƙasar cewa dukkan Najeriya na alfahari da su bayan sun lashe kofin ƙasashen Afirka karo na 10. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Almanasik Hausa TV da kuma Facebook Almanasik Reporter. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Almanasik Hausa TV, sunana Fatima Aliyu Umar nake cewa bisalam.